Bismillahi, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala ahlihi wa sahbihi wa man wala. ‘Yan uwa, akwai maganar da wannan bawan Allah yake faɗa, maganar da ba haka take ba, kuma ƙaryar ta yi yawa da yaudara sabida kawai ya tallata Kiristanci. Ƙarya ce wannan yake kawowa. A wannan bawan Allah na san shi aƙalla yau shekara ta kai 15, saboda tun shekara ta 2009 an haɗa mu da shi sakamakon wata sirikarsa wacce take auren ƙaninsa ta zama Kirista, kuma yaudara irin wannan yake yi don ya shigar da mutane addinin Kiristanci, wanda in ba da ƙarya ba babu yadda za a yi a ce mutumin da yake ma ba shi da addini ya karɓi addinin Kiristanci. To wannan bawan Allah maganganun nan da yake yi akan cewar shi bai sallah ba, suna tafiya da wasu bayan Allah an tsaya sallah, har yake magana akan cewar annabin rahama Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi cewar yayi sallah da sauransu. Ai abun kunya ne ga Kirista mai ilimi, in dai yana amsa sunan mai ilimi ne shi, tunda na san shi ya je ya goge wajen karanta Bible, yana da Bible kala-kala.
Na biyu na ce masa to ka ji wannan, ka ji wannan da kyau. Shi Annabi Muhammadu yana sallah? Ya ce yana yi. Na ce to shi da sunan wa yake yi? Idan ya zo zai yi tashi sallar, ya zai ce ni Muhammadu ko kuma yaya gaya mun? Sai ya shiru. Tsakanina da Allah, kun ga randa bawo ɗin nan, a nan muka tsaya za a yi sallar azahar, mun gangaro daga Gyambu. Da muka tsaya a gurin na ce to bismillah ga masallaci, duk wanda zai yi sallah. Suka ce to malam me za mu ce mun shiga? Na ce a ku je ku yi. Na yi zama na a mota, na ce ni ba zan yi shirka ba, amma idan ku za ku yi shirka ku je ku yi. Kowa ce a gaskiya malam ni ba zan shiga ba. Malam ku ji da kyau, ku ji duniya ki kasa kunne. Mu ne masana littafin Allah, mu ne masana attaura, mu ne masana Allah, mu ne masana aljannar Allah, mu muka san annabawa da mala'iku.
Mun yi sallah sosai da wannan bawan Allah, mun yi bidiyo da shi a kan Kiristanci bayan ya musulunta. Asalinsa musulmi ne, mahaddacin Ƙur'ani. A shekara ta 2003 ya zama Kirista. Wannan shine labarin da ya bani da bakinsa bayan ya musulunta. So ya tafi da yake ya san Ƙur'ani, da ajami aka dinga juyar da shi, aka bashi ya koyi Larabci da sauransu, har ya zo ya zama abin da ya zama, yake samun musulmi yana juyar da su. Aka kafa masa santa a Jos. A garin Jos yana wannan aiki har shekara ta 2009 Allah ya haɗa mu da shi da wasu 'yan uwa. A lokacin da aka haɗa mu da ita wannan sirka tasa ta zama Kirista. To muka ba ta gaskiyar da yake cikin Bible ɗin kansa, duk da an gurɓata shi akwai maganganu masu kyau wanda har yanzu Allah bai sa za su ɓace ba. Don wannan iko ne na Allah, tunda Allah ya yi alkawarin akwai maganganu wanda suke a ciki na gaskiya, kamar zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma maganar a cewar Allah guda ɗaya ne, tauhidi. Shi yasa Allah ya faɗa cikin suratul Ali Imran sura ta 3 aya ta 64, Allah ya ce ya ku waɗanda aka bai littafi, kenan Kiristoci da Yahudawa, ku zo bisa kalma ɗaya tsakanin mu da ku. To haka mun ga cewar akwai kaɗaitakar Allah cikin Bible. Annabi Isa bai taɓa cewa shi Allah ba ne, bai taɓa kawo wata magana da ta nuna cewar shi a bauta masa ba ko a ce masa ɗan Allah. Duk wayannan maganganun yaudara ce ake yi, in ma akwai su a Bible tun da sun ɓata. Muka je cikin suratul Baqara sura ta 2 aya ta 79, Allah ya ce bone ya tabbata ga mutanen da suke rubuta littafi da hannunsu kuma su ce daga Allah yake, domin su samu wani abu na wato amfanin duniya daga ciki. To wannan ya tabbatar mana cewar Bible akwai maganganu suka kama da abubuwan da suke na gaskiya da Annabi Isa ya rayu da annabawa suka yi abubuwan da suka yi. Tahowa kan maganar mu, maganar sallah da yake yi, ai cikin Bible ma akwai sallah da yawa. Akwai littafin da na rubuta, Musulunci Addinin Allah. A cikinsa na kawo har inda ake yin tsarki, ake yin alwala a yi sallah. Kaɗan daga ciki inda ake yin alwala a yi sallah an faɗe shi cikin littafin Fitowa Shine littafin Exodus, a cikin Sura ta 40 aya ta 30 zuwa aya ta 31, aka ce Annabi Musa da Annabi Haruna da 'ya'yayensu suna wanke fuskarsu da ƙafafuwansu da hannaye, sannan su shiga inda za su yi sujada. Sujadan nan a sallah ake yin ta. Annabi Ibrahim ya yi sujada wa Allah, ya yi sallah a cikin littafin Farawa, shine Genesis, Sura ta 17 aya ta 3. A cikin littafin Nehemiya an faɗi sallan ma gaba ɗayanta. Idan muka duba cikin Sura ta 8 aya ta 6, tun daga aya ta 4 zuwa ta 6, za mu ga magana ake akan sallah, har da karatun Fatiha, har da kabbara, a ce Allahu Akbar. A cikin na Hausar littafin Bible ɗin suka ce ya girmama Allah, shi a Nehemiya ko Ezra, Uzairu kenan, Allah ya ƙara masa abinci. To wannan abin kunya ne ga Kirista mai ilimi ya ce bai san wannan ba ko bai sani ba. Da ya shigo Musulunci mun ganar da shi wa'annan abubuwan, kuma akwai videos da muka yi da yawa wanda a cikin wa'annan videos ɗin ya faɗi abubuwa da yawa da ya gane kurakurai ne a cikin Bible har ya sa ya musulunta. Amma ban san wani abin duniya aka bashi ya koma wannan addini ba.
Gaskiya.
Akwai masu kuɗi waɗanda Allah ya sa kuma suke da kishin addinin, ko nawa ne za su bayar domin a sai abinci wa waɗanda suka musulunta ko suka zama Kirista ko kuma rashin lafiyar su da sauransu. To kaga masu kuɗi sukan taimaka da makarantar 'ya'yansu da makarantar su, su ma kansu su a ilmantar da su. Sannan akwai masu mukami. Za ka ga mutum babban general ne ko na soja ko na wani dai matsayi dai babba ko ma gwamna ne, amma yana tarairayar ka, yana sauraron ka, yana so ma ka zo ku yi hira. Shi da kanshi ma zai ɗauki waya ya kira ka ya ce ka zo, kuma ka ga babban mutum irin wannan. So kaga su ma suna daɗa ƙarfafa addini. Sannan kuma akwai su missionaries ɗin, malaman masu karantarwa kamar fastoci. Da yake shi missionary aikin sai je ya kawo, tunda gobe ta fita zai sake neman wasu. Sai a danka a hannun limaman fastoci kenan, waɗanda su suna nan permanently suna zaune.
Maganar da yake nan akan sallah, Annabi Isa ya yi sallah a cikin littafin Matta Sura ta 26 aya ta 39. Annabi Isa da ya sallah ba wani ya bautawa ba, Allah ya bautawa, har yake cewa a ɗauke kofin nan daga kansa, ba da yin kansa ba, da yin Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Isa musulmi ne, ko cikin Bible akwai ayoyi da yawa da ta nuna haka. Kuma maganar da yake yi shi akan wata aya da yake kawowa, aya ce cikin Alkur'ani mai girma, cikin Sura ta 10, Suratul Yunus, aya ta 94, inda Allah yake cewa idan kana kokwanto akan abin da muka saukar maka, ka tambayi waɗanda aka saukar wa littafi kafin ka. Wannan aya ta zo tabbas haka take. To amma me take nufi? Wannan aya tana nufin akwai Kiristoci da Yahudawa da suka zo Madina saboda a littafansu sun ga cewar tabbas Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah zai tashe shi ta wannan area. An yi bayanin abin a cikin Bible, yanzu ba magana muke ba, amma za mu zo da magana akan shi bisharar zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ta zo a cikin Bible na yanzu tana nan, Allah ya sa tana nan, ba su iya goge ta ba su malaman Kiristoci kenan. To wannan abu yasa suka zo da yawa suka tare a Madina, suna nan ƙabilu na Yahudawa wanda suna jiran ma kowane annabin wanda ya zai zo ya fi kowane annabi ya zama wato a cikin zuriyarsu. Sai zama a cikinsu har an samu wasu sun musulunta kamar Abdullahi bin Salam, Allah ya ƙara yarda da shi. Ai da shi ake nufi da wasu kamar irin su kawun ita matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Nana Khadija, a lokacin da aka fara masa wahayi ta kai Annabi wajensa, har yake cewa ai mala'ika ne ya zo wanda yake zuwa wa Annabi Musa yake kawo masa wahayi a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika kenan. To wannan ya nuna cewar waɗannan mutane da suka musulunta su suka sani cewar ana saukarwa annabawansu waɗannan bayanai. Kuma a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai yaƙini da yake da shi, ba shi da wani kokwanto a kan maganar Allah. Amma kasancewar Allah mabuwayi ne kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba Allah ba ne, bai kusa ya zama Allah ba, shi ya sa Allah ya kawo wannan aya. To amma ba ta nufin a je gun Kirista, mutanen da a cikin littafinsu babu sunan addininsu ma.
Babu Kiristanci a cikin littafin Bible, babu littafin Bible ɗin sunansa a cikin littafin Bible. To ya kake tsammanin kuma a ce wai wani musulmi ya je gun Kirista? Ai Kirista shine zai zo ya bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Annabi Isa ya yi bishara ya bar musu wasiya, Annabi zai zo su bi shi domin su samu ceto. Wannan shine ƙarshen magana. Amma maganar cewar wai za a duba littafin Kirista ko a tambaye, to me za a samu? Ɓata za a samu, ɓata ne kawai za a samu. Tunda a cikin littafan nan za ka gani an ce akwai littafin Yohana, akwai na Matta, akwai na Luka, akwai na Markus. Wayannan hudun aka ce su ne sahabban Annabi Isa, duk da cewar ba sahabbansa ba ne na ainihi, mutane ne da suka rubuta littafansu bayan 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 Annabi Isa. To amma sai ake alakanta su da shi. Idan aka yi bincike za a ga ba su ba ne, ba sa cikin sahabban Annabi Isa, kuma maganganunsu sun ci karo da suna da dama.
A taƙaice, daga baya, bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ta haska mu, ina dudduba abubuwa masu yawa, sai na tarar da akwai waɗansu littattafan na Bible ɗin waɗanda ba sa cikin shi wannan littafi na Bible mai littattafai 66, waɗanda ake ce da su Apocrypha, wanda su Roma suke amfani da su. So sauran Protestant kuma suka karyata su cewa ba daidai suke ba. So wannan ya fara bani shakku daga cikin al'amarin. Sa'annan kuma daga baya muka sake samun wasu littattafan waɗanda ake ce da su The Lost Books of the Bible, batattun littattafai na Bible. Waɗannan su ma wasu littattafai ne masu ɗumbin yawa, kamar su The Book of Issachar, The Book of Zebulun, The Book of Manasseh, da dai sauransu, suna nan da dama misali na kawo. Sa'annan za ka tarar da har su Book of Mary, The Book of Thomas, The Book of Barnabas, waɗanda duk suna nan da dama, har da Book of Nicodemus, waɗanda ba a shigar da su a cikin wannan littafi ba. Sa'annan kuma daga baya wani abu ya sake faruwa, wato na version version da na fara duddubawa. In ka duba wannan version na Turancin, wasu ayoyin sun ce kaza. So in ka je ka duba a wani version ɗin kuma, the same aya ɗin da littafin, sai ka tarar ita kuma ba haka ta ce ba. Kamar misali John 3:16, "For God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believe in him should not perish but have everlasting life." To a wani version ɗin sai ka tarar an cire begotten ɗin ma, an ce "For God so loved the world that he gave his son." So a wani kuma za ka samu da irin waɗannan dai canje-canje da dama. To da yake mun fi concentrating akan littafin na Hausa, domin buƙatar mu shine mu cimma burinmu don mu sanar da Hausawa su san littafi ɗin kuma su ma su samu wannan ceto, sai ya zamanto hankalin ya fi raja'a akan littafin na Hausa. To ana tafiya, shi ma littafin na Hausa sai aka waye gari an zo ana buƙatar shi ma a sake masa gyare-gyare. Aka rubuta wani wanda aka cire sunan Allah, aka ce a cire sunan Allah, kar a sa Allah a gurin, don Allah Larabci ne, sai dai a sa Yahweh. So wannan an kira ni, an nemi shawarwari na, kuma na ga ban gamsu da wannan ba, domin dama muna da labarin cewa su suke rubuta littafin su da kansu ko kuma suna masa gyare-gyare, ba kamar yadda Alkur'ani yake ba, yadda shi Alkur'ani daga Bakara zuwa Nasi ba dama ka cire wata aya ko ka ƙara wani abu ba, ko kuma ka ce za ka yi masa gyara ko baka yarda da shi ba.
Insha Allahu za mu dinga fito da wannan gaskiya. Wannan ba muna karewa ba ne, mu ya kamata mu tashi mu wannan aiki. Muna yi, alhamdulillah, amma tun da abin ya zama haka, za a dinga zuwa ana ƙarya da ilimi. Wannan ai ba magana ba ce wacce take ta gaskiya, magana ce kawai ta ruɗu. A cikin littafansu za ka gani babu wanda suka yi kama da juna a guda biyu a littafin Bible. Akwai littafin da yake ɗauke da littafai 73, akwai mai ɗauke da 66, kaɗan kenan daga ciki. Akwai abubuwa da yawa, 'yan uwa, ku zo ku gane gaskiyar addinin Musulunci. Shine addinin da Annabi Isa ya Yesu Almasihu, kuma shine abin da Yesu ya faɗa a cikin littafin Matta Sura ta 7 aya ta 21 zuwa 23. Ya ce ba kowa ne yake ce min Ubangiji, Ubangiji ba zai shiga mulkin sama, ma'ana zai samu ceto, sai waɗanda suka yi abin da Allah ya ce su yi, to shine za su samu wannan ceto, za su samu mulkin sama. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaƙa.